Akwai wani maganan da Donald Trump ya yi zuwa ga ƙasar Iran wanda ya sa Iran ta ce wai wato shi yana makan shi karya ne, wai wasa ya yi yawa cikin shanin shi, tana siye kan bakanta kuma ba za ta ja baya ba. Mai Donald Trump ya fada yanzu yanzu nan, Fuad Umar zan faffasa maganan nan in explaining shi easily yanda mai sauraro za ka fahimci, za ki fahimci. Ku kira abokan arziki ku gaya musu ga mu nan za su ma. Let's go. Muna fata duniya gaba dai Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren duniya da ake rashin zaman lafiya su Middle East, kuma inda abin ya fi zafi kuma ne shine Iran da kuma Lebanon. Amma an samu wani zaman lafiya na kwana shi mu ce sati 2 haka. Wannan kuma ya sa duniya ana fata an daina wannan fada kenan. Amma za mu decode maganar da kuma current happenings. Masha Allah, wato shugaban ƙasar America Donald Trump, kamar da na fada, shi yana yawan magana musamman kuma kan internet. Kagan ya rubuta wani lokaci waɗanda suke cikin gwamnatin shi su yi mamaki, me yasa ya rubuta kaza, me yasa ya fada kaza. Shi kuma ya ce wai duk abin da yake yi strategy ne, ya sa abin da yake yi, wai ya sa abin da yake yi. To kan batun rikicin shi da ƙasar Iran, Donald ya wani magana da nan, inda shi shugaban ƙasar America ya ce wai batun yarjejeniya tsakanin America da kuma Iran, wai ba zai yi wani yarjejeniya ba har lokacin da Iran za ta mika mishi takarda da zai karanta ya gan lalle wannan ababen da Iran ta amince da su ya yi daidai da abin da yake nema makasar shi America da kuma abokanan shi allies da kuma duniya gaba dai. Wai wannan lokacin nan ne zai shiga wani yarjejeniya tsakanin shi da Iran. Ya kuma ci gaba ya ce, wato shi yana da lokaci, amma Iran ba ta da lokaci. Wannan in ka doki yana da lokaci, Iran ba ta da lokaci da maganan da yi na farko, yana so ya nuna cewa kaman wato nauyi ko mu ce pressure yana kan ƙasar Iran, shi ba shi kan shi. Abin da yake so fahimta kenan. Shi yasa ya ce ba zai gaggawa wani deal ba, bi ma'ana Iran ita ya kamata ta yi gaggawa na yin wani yarjejeniya, amma shi ba shi ba. Sakon kenan abin da yake so ya fahimta kenan. Shi ya ci gaba kuma ya zo inda yake so ya ba da wasu dalilai da ya sa ya shift focus ko ya canja styling da yake approach Iran da shi. In ji Donald Trump ya ce, wai sojoji na wato ruwa, navy na Iran, wai ya babbata duka kuma ya koma da jiragen yaƙin su ƙarƙashin teku suna kwance wurin nan yanzu haka, in ji shi. Ya ce wai aka kuma air force ya babbata su, Iran ba ta da shi. Ya ce kuma makaman kare iskan kasa, air defense, wai ya bata shi, Iran ba ta da shi. Ya ce wai shugabannin kasan kuma ya koma da dukansu, ya bata su sun koma lahira, in ji shi. To wannan ta hada shi duka yana kuma fahimtar da mutane kaman ta ɓangaren soja da soja, in ji shi, wai ya yi nasara ya gama da Iran kan wannan ɓangaren, shi sa soja to soja ya gama. To shi ya zo wancan ɓangaren nan, wancan ɓangaren na kulle ma Iran wato hanyar da za ta bi ta shiga da mai kasuwa. Ya ce wai blockading da ya dibiya ma Iran wai airtight, wai iska ba ta ta shiga cikin balanta na ma abin da yake nufi an lillike mata kowane hanya da ba ta ta wani dabara ta shiga da mai kasuwa ta sayar, ballantana ta samo kuɗi da ta kawo gida ta ci gaba tana wato fada da shi da sauran mutanen allies shi ba. Abin da yake nufi kenan. Shi yasa wai wannan ɓangare ya kukulle hanyar blockading, ya ce wai yana aiki, yana aiki. Wannan ɓangare kuma yana nufin cewa kaman shi yana dibiya ma Iran nauyi, yana kara mata pressure, amma Iran babu wani nauyin da take kara mishi. Shi yasa kenan shi yana in control kenan, shi abin da ake cikin duka shi ke ciki.
Kenan yana so ya fahimtar da mutane kaman ba wai kaman decision da yake yin da yana yin shi ne domin Iran na sa mishi wani pressure ba ne. Yana so ya fahimta kamar no, ba shi under any kind of wato pressure. Yana yin shi ne based on shi ne ke gaba, shi kuma ke nasara wurin soja, soja ya yi nasara, sannan kuma blockade nan kuma yana kara mata wato maximum pressure. Idan ka hada wannan ababen duka, ya ce militarily, wurin sojoji ya gama da ita, economic pressure kuma yana dibiya mata, sannan kuma in ya zo wurin yarjejeniya kuma shi ne ya kamata a bashi abin da yake so, ba Iran ne ba, domin shi ya yi nasara. Abin da yake so ya fahimtar kenan. Shi sa Iran, according to wannan maganan shi, ita ya kamata ta karɓi yarjejeniyan nan ko da ba abin da take so kenan ba, ita dai ta bashi abin da shi yake so ta karɓi, domin tana wato shi mu ce weaker position, ba ta da wani leverage. To cikin maganan da yake yi kenan. Wanga ɓangarorin dukan na hada dukansu, shan ce yanzu an zo ɓangare za a yi wasa da ƙwaƙwalwa ne, psychological ne za a yi wannan rikicin yanzu, domin duk ababen da yake fadan ba yana fada ne zuwa ga mutane manyan Iran kawai, shugabannin ba, yana so mutanen kasan su masu ji, domin yana yin haka nan wato she ya kara musu gwiwa, su kuma su fahimci kamar shugabanninsu babu mafita, don ababen da ya fadan ga duka su ce gaskiya ne, gashi nan fawo gari ya fara zafi. To wannan dukan nan she kara pressure na shi yasa akwai dalilin abin da ya sake wannan magana, domin ya ci wannan goals nan. Amma shin maganganun da yake fadan ga duka, shin gaskiya ne? Kowane ɓangare maganan gaskiya ne? A'a, ba gaskiya ba ne. Akwai ɓangarorin da yake da na duba na gan kama akwai matsaloli inda yake wannan maganan. Domin abin da yasa na ce akwai matsaloli, da ya ce ba za ta kare iskan kasanta ba, kafin a samu wannan ceasefire akwai wani abin da yake ya faru. Wannan abin yana cikin abin da ya sa wato mutane suka yi mamakin Iran, inda Iran ta wato jefa wasu makamai cikin iska, ta bubbuge wasu jiragen yaƙin America ya fado, wasu kuma aka bata su amma suka escape. Ta wannan ya nuna cewa kaman da ya ce ba ta da wannan capability da za ta kare iskan kasanta da wurin kuma ya nuna kaman ba gaskiya ba ne. Shi yasa ko wasu maganganu na nan da yake fada, amma ka duba maganan nan kana gan kamar akwai wasu matsaloli cikin maganan nan, ko mu ce rashin gaskiya ciki. Akwai wani ɓangare kuma da ya ce wai shi yana da lokaci duniya duka, lokacin da yake da shi ya fi na Iran yawa, shi nashi nan babu adadi, amma Iran nata akwai adadi. Wannan kuma ɓangaren nan, Iran tana bukatan kuɗi ta kai mai kasuwa, ta samo kuɗi ta kawo ta ciyar da mutanen kasanta, gaskiya ne. Kamar da na fada, wato bakin kofanta aka zo aka saya ake kawo mata hari. Wanda suka kawo harin kuma America tana nan nisa. Shi sa wurin barna an samu barna cikin ƙasar Iran fi yawa. Wannan kuma common sense ya nuna maka haka nan. Amma akwai wani kuma baya kuma da zai sa kuma Donald bai da wannan lokacin da ya fadan nan. Domin muka zo muka duba misali ta wurin shanin mai, kusan 25% da wani ɓangaren mai da kuma ɓangaren gas da ke fitowa Strait of Hormuz. Wani abu ne da yake wannan wata 2 da aka, kusan wata 2 da aka soma wannan rikicin da ake ciki, duniya kowa gan effect nan. Kuma kan shi ne ya sa Donald yanzu nan ya je wannan blockading nan, domin me? Ya masa mai Iran a yi yarjejeniya. In aka yarjejeniyan nan, a buɗe wannan Strait of Hormuz, ya sun komi ya komo yanda yake kafin lokacin da aka soma yaƙin nan. Kenan bai da lokaci kenan, shi yasa yake apply pressure kan Iran domin ya masa mata ita kuma ta buɗe wurin nan, mai price ya fado. Yasa in ya ce yana da lokacin na shi bai da wani abin da yasa ya kamata ya gaggawa, wannan kuma ba gaskiya ba ne. Ta wannan farko kenan. Sa'an nan kuma wato akwai gajiya, shi rikici ko yaki ana gajiya da shi.
In aka soma wani lokaci, kana ka samu wasu mutanen da za su saya su ce, "Eh, kana da gaskiya." Amma abin ya zo jima, in ya fara wato cutar da zamansu wurin shanin abinci, fertilizer, wato gasunan komi na hawa, abin na jimawa, kana lose kuma wasu support wurin nan, mutane ana fita bayan ka ko kai wane ne. Cikin ƙasar America akwai wasu mutane da dama da da suna tare da Donald Trump, da duk maganar da kai da shi kai game da shi, in ba su ji daɗi ba za su fito su zage ka, su yi maka bakar magaganu. Amma an same su da dama sun dawo daga rakiya suna ce kamar wannan hari da haka wa Iran, gaskiya abin ya koma da shani baya, kuma suna ba shi shawarar janye ya bar wannan rikicin. Da dama mutane shi sa kenan sun fara gajiya. Wasu farko ba su magana, wasu ana soma harin suka ja baya suka ce ba su yarda ba, wasu daga baya suka ce ba su yarda ba, wasu kuma suka ce sun yi nadama ma da suka jefa mushi kuriyu har aka zo aka zaɓe shi shugaban kasa. To kagan wurin shanin siyasa kuma yana samun matsala. Sannan kuma wato muna nan nan zuwa da wani watanni cikin ƙasar mu America ga za a jefa kuri'u kuma za a yi zaɓe, zaɓen da za a zaɓe wato wani ƙungiyar siyasa za ta yi jagoranci daga Congress, wanda shi kuma in wannan zaɓen ya yi rashin wannan Congress nan, wato House da kuma Senate, bai samu ya yi abin da yake so yi a matsayin shi shugaban kasa, domin su House of Representatives su ke riƙe da kuɗin kasa, sannan kuma Senate kuma su ke da shanin foreign policy da sauransu. Yasa yanzu haka da muke magana, ƙungiyar Republicans kidayayyu seats da suke riƙe da shi bai da yawa. To kuma alama ya nuna kuma kaman suna samun matsala, kuma an yi wasu special elections ma wanda ya nuna sun samu koma baya. Wasu manyan na gaya mishi ya yi sauri-sauri ya bar wannan rikicin nan, ya sa samu wani watanni mutane su manta da shi kaɗan. Kenan aka kusa lokacin zaɓen, in ana ciki ya tuna da mutane more, even though sun san kaman in aka zo zaɓe ma sun samu matsala, amma dai in aka bari wani wata, watanni kaman uku, huɗu hakan ga ko biyar, to suna gan kamar ya minimize a wato kuma bayan da zai kawo ma Republicans, jam'iyyar na siyasan shi Donald Trump kenan. Shi sa an ka hahada wannan wuraren duka, gaskiya kagan kamar bai da wannan lokacin nan da yake so ya fadan, amma yana gawa domin Iran ta ji duka, yana cikin yana yi psychology ne akan Iran, ita kuma za ta dago. Amma mutanen kasa, everyday person, su yake so ya kara musu gwiwa, domin akwai abin da pressure da ya sa su kuma su yi cikin gida, domin cikin gida mutane suna deal da aljihunsu ne da cikinsu. Yasa in aka hana kuɗin shigowa Iran kenan, kila ya samu wani abu fara zafi cikin gidan nan internally. Cikin abin da zan kara muku kuma da ya kara nuna cewa kamar wannan position da yake so ya take nan kuma akwai matsala, kuma ba gaskiya ba ne na cewa yana da lokacin nan da shi bai da buƙata yi gaggawa. Abin da ya sa ya yi magana kamar yana son yarjejeniyar da zai dace ma America da kuma abokananta, allies na America da suke cikin wannan region da kuma duniya gaba ɗaya. To mu zo kan Middle East na Gulf region nan, ga Saudiya, Qatar, UAE, Oman, Kuwait, ina ne, dukansu suna addu'a ne a bar wannan rikici domin mai economy su ya recover. Barnan da aka yi su aka yi musu cikin wannan rikicin, su yi su gyara wannan ƙasar su, su ci gaba da rayuwa. Shi yasa in shi ya ce shi yana da lokacin da zai yi play wannan abin ga long term, to abokanan shi da ya ce suna cikin interest, abin da yasa yake da lokacin da zai jira Iran ya masa mata ta yin, su ba su da wannan lokacin, domin hanyar abincinsu, hanyar ruwansu shi ya ka kulle nan. Shi yasa wannan maganan da yake yin ga magana ne da yake yayi shi yau, amma dai shi da kanshi ya san kaman in Iran ta ci gaba tana tafiyar da shaninta, tana kulawa da mutanen kasanta yadda take yin tun wannan sati Biyu na uku muke cikin ga da aka yi wannan ceasefire nan. Donald ya change position, ya dawo ya yi kamar bai taba wannan magana ba. Kuma in ya dawo kuma kila ya zo sakiya ko ce kama a bari ya buɗe wuta kuma, tun da yanzu a wurin wato economic games nan bai ya yi aiki ba, shi ce bari ya zo nan ganga ya zo ya buɗe wani wuta kuma ya mixing shi up. To wannan ɓangaren nan kuma in ya zo wurin nan, yau Iran ta yi wani abu, wannan abin wato ya sa mutane wani fargaba kuma kaɗan, ana mamakin me yasa aka yi. Wato cikin ƙasar Iran daga Tehran ta buɗe system na defense ta wanda ba budewa shi lokacin da ake kawo hari da lokacin kuma da ake fada ake buɗe wannan abin nan. Amma ƙasar Iran shi aka ji ta buɗe wannan abin nan, shi yasa mutane aka fara tamman shin ya ne, an jefa mata wani sabon hari ne ko ta za ta jefa ne, menene? To wannan nan kuma wani sako ne da Iran ta aika zuwa ga Donald Trump domin ta karyata maganan nan da ya yi inda ya ce ba ta da hanyar kare kanta, iska kasanta, radar da sauransu. To waɗanga ababen da Iran ta activate yau duka yana cikin wannan ababen da ya ce ba ta da shi kuma. Shi sa ka duba ta wannan ɓangaren nan, Iran na magana da shi tana gaya mishi kamar a'a, tana nan kuma a shirye in case in ya decide zai komo ya ci gaba da fada, ya san kamar suna na a shirye su kuma za su ci gaba su me su kare kansu. Shi yasa ka duba abin nan, both sides suna play pressure games ne yanzu ga. Mun dawo ba da jima ba mu ci gaba da break muku things down, muna kawo muku more updates in development on Qibla FM. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. In kuna saurara kan ɓangaren YouTube ko wato Facebook na Qibla FM, ku subscribe, ku follow, ku like, mun zo mu keep ku updated. Assalamu alaikum.